Kukana. Ka san menene sanadin kukana? To ka ji wannan. Ranar da muka haɗu, ka tambaye ni me yasa ni kuka ko? A lokacin da kake bani labarin duk abin da ya faru a lokacin baya. Me na rubuta maka, me ka rubuta min? Me na faɗa maka, me ka faɗa min? Sai na ji wani irin baƙin ciki mara misaltuwa sakamakon abin da na daɗe ina nadamar zuciyata a kai. Abin da ba na so na rinka tunawa, abin da duk sanda na tuna sai na ga wautata, abin da in na tuna da shi sai na ji na tsani kaina, abin da har na koma ga mahaliccina ba zan same shi ba. To ka san menene wannan abin? To kai ne da kuma soyayyarka. Ka faɗa min irin son da kake min, ka faɗa min irin damuwarka a kaina, ka faɗa min irin yadda kake ji na a zuciyarka. To ka san ni ma hakan yake a zuciyata? Na san za ka yi mamakin haka idan na ce maka tun ina shekara 14 na san menene damuwa, na san menene so, na san kuma ya so yake. Kai a tunaninka kai kaɗai ne kake so na, ni ba na son ka? A tunaninka kai kaɗai ne kake jin wannan ɗacin a zuciyarka, banda ni? A tunaninka ba na jin irin wannan yanayin da kake ji duk sanda muka haɗu? To ba haka ba ne, ni ma fa mutum ce, kuma mace, macen ma mai rauni, kuma ni ma ina da zuciya a ƙirjina. Na san zafin da kake ji, ni ma hakan nake ji. Shin ka san tun yaushe na fara son ka? Tun lokacin da ban san menene so ba, tun ban mallaki hankalin kaina ba, tun ban san me yake min ciwo ba. A lokacin na zaci kawai burge ni kake yi, sai daga baya na gane ashe ba iya burgewa ba ce, har da soyayya. Tun kafin su Yaya Fati su yi sauka, kai tun kafin ma ku yi sauka. Ban tabbatar da hakan ba sai bayan saukar su Yaya Fati, bayan mun koma cikin makaranta. Wai a tunaninka sallah ce take kai mu ajinka? To ba haka bane ba, kawai dan ƙafata ta taka inda ka taka ne. Har faɗa muke yi akan kujerar da ka zauna, saboda bana yadda kowa ya zauna bayan ni kaɗai. In ka lura ko a ajinmu bana zama sai inda na san zan rinka hango ka. Idan na zauna a guri bani da hira sai taka. Wata ran da gangan nake aiken baba kawai dan na zo na baka uzurinsa. Ka san wace ce ta fahimtar da ni cewa son ka nake yi? Hauwa'u ce. Ita ce ƙawa ta farko da na taɓa yarda da ita. Ita ce take bani shawarwari akan lamarin. Ka san dalilin da yasa nake yawan zuwa gidan su Amina? Ba wai dan na je mu yi hira bane ba, a'a. Sai dai kawai na san zan bi ta ƙofar gidan, kuma na san zan iya dacen ganin ka. Wata ran ma ba gidansu nake zuwa ba, kawai zagaye nake yi dan daina ganka. Amma ka taɓa lura da haka?
Sai kuma a lokacin na samu abin da nake mafarki, wato soyayyarka. A ranar da ka faɗa min kana sona, na yi farin ciki da ni kaina ban san adadin shi. Na yi wa Allah godiya, godiya mai tarin yawa. Na yi wa Allah bakancan azumi guda biyu, kuma na yi masa shi, duk don nuna masa godiyata. Daga nan sai na fara ji na cikakkiyar mutum wanda Ubangiji ya sauya wa mummunar ƙaddararta zuwa kyakkyawa. Hankalina ya dawo gare ni, na fara ji na cikin farin ciki. Sai dai na manta da abu guda ɗaya, abin da shine silar wargajewar farin ciki na, abin da shine silar shiga na duk wani hali da nake ciki, abin da shine silar mantawa da ƙaddarata, abin da shine silar raunin imani na, wato Malam Auwal. Na manta da cewa muna tare da shi a lokacin da Allah ya cika min burina na ganin ka ce kana so na, har na dawo maka da amsar ni ma ina son ka. Ranar 15 ga watan Ramadan, wanda akalla yanzu muna shekara ta huɗu kenan. Malam Auwal ya same ni da magana da ta girgiza duniyata. Ya ce min in rabu da shi in so ka. Sai na tuna da halaccin da ya min, na tuno da irin alfarmar da ya yi min, kuma a lokacin na wautar da nake da na sani a kai. Duk da Malam Auwal ya yi min abin da ba kowa ne zai iya yi ba, ya sadaukar da soyayyarsa domin farin cikina da naka. Amma a lokacin sai na abin da ya zama silar shiga ta damuwa ta har abada. Duk da a lokacin ne wa Malam Auwal alkawarin zan so ka fiye da yadda zan so kaina, kuma dama ina son naka fiye da yadda nake son kan nawa. Amma sakamakon ina ganin idan na yi hakan ban yi masa halacci ba, sai na kasa cika alkawarin da na ɗauka, kuma na kasa cire ka a zuciyata, kuma shi ma na kasa mantawa da halaccin da ya min, wanda hakan shine sanadiyyar tarwatsewar farin ciki na. Na zaɓi wanda ya min halacci a lokacin da nake buƙata. Na barka duk da lokacin zuciyata tana mararin kasancewa tare da kai. A lokacin Malam Auwal ya nuna min asalin kalarsa.
Shi ma ya bar ni a lokacin da nake buƙatarsa. Ka yi haƙuri, na cika ka da surutu ko? Anyway, ya kamata in sa wa bakina linzami. Kamar yadda Malam Auwal ya yi min halacci har na zaɓe shi fiye da abin da nake burin mallaka. To kai ma kamar haka ne a gare ka da kai da Bilkisu. Ta yi maka halaccin da na kasa yi maka, ta baka farin cikin da na kasa baka. Don haka kai ma sai ka yi mata wannan halaccin. Duk wuya duk rintsi kar ka bar ta, sai dai ita ta nemi hakan. Oh, na manta, na san zaka so sanin wane ya nemi aure na. Sunan shi Abdullahi Alkasim. Gidansu yana nan gurin makarantar tarbiyya. Na amince da shi ne saboda yana da wasu qualities wanda kai kaɗai ne kake da su. Kuma insha Allah zai zama uban 'ya'yana. Kuma alfarmar da nake so ka yi min, amma ba za ka min ba, ko dan ba zan iya faɗa maka ba. Ko da a ce hakan zai yi sanadiyyar sake yin wani sakacin da na yi a baya. Shi kuma alkawarin da na yi shine zan yi ƙoƙarin mantawa da kai a rayuwata da sunansu. Dalilin da kuma yasa na ce maka ka zama abokina shine ta hanyar abokantaka ce kawai zan iya mantawa da soyayyarka. Ka san me yasa na zaɓi na faɗa maka sirrina? Saboda kai kaɗai ne zuciyata ta aminta da shi kuma ta yarda da shi tun bata san wani abu wai shi so ba. In faɗa maka gaskiya, ka fi ƙarfin masoyi a gare ni. Ka zama tamkar bugun zuciyata wanda sai da shi zan iya rayuwa, amma ƙaddara ta ratsa a tsakaninmu, wanda hakan ba zai taɓa tabbatuwa a tsakaninmu ba. Wannan abin shi na saka a raina wanda ya haifar min da damuwa mara misaltuwa, damuwar da take ƙoƙarin barazana ga lafiyata. Na so in ɓoye maka amma hakan bata faru ba. Dole ce ta sa na faɗa maka da kuma tursasawar mai Hauwa, amma na so barin abin a raina ba tare da ka sani ba. At the end, ina muku fatan alkhairi kai da Bilkisu. Allah ya dawwamar da farin ciki a tsakaninku. Ku ta ku ƙaddarar mai kyau ce. Bilkisu ta yi sa'a. Abinda wasu suke nema ido rufe, ita kuma ta samu a sadaka. Allah ya bata ikon riƙe abin nan da daraja. Ina so ka sani cewa har abada kana nan a raina. Ina son ka. Har abada, abadan gaban abadan. Fata na Allah ya sa ni ce matarka a aljanna. Don na san a gidan duniya ba ni da wannan rabon. Baka taba ba, a lokacin da nake muguwar buƙatar ka a rayuwata, sai ban samu wannan damar ba. A lokacin da nake Allah Allah idan dare yayi gari ya waye rana ta fito lokacin Islamiyya yayi don kawai na je na ganka. A lokacin idan na wuce na ganka ji nake kamar an min bishara da gidan aljanna. Yayi min togaciya da ganinka a wannan ranar ji nake kamar an ɗaure ni a kurkuku na tsawon shekaru. Amma duk da wannan raɗaɗin da nake ji a zuciyata ba ta yi amanna da na same ka na faɗa maka ba, saboda ina ganin kamar ka fi ƙarfina, kamar ka wuce ajina. Ka san menene sanadiyar fara haddata? Shahida ce ta ce min ku mahaddata ba kwa auren wacce ba mahaddaciya ba. Daga ranar ne alkawarin zan yi hadda saboda Allah kuma saboda kai. A lokacin kullum addu'a ta ba ta wuce Allah ya cire min kai a zuciyata, saboda ina ganin kai ba tutawa kake ba. Addu'a nake nima Allah ya bani saurayin da zai maye min gurbin ka. A lokacin ban san ya zafin rabuwa yake ba, a lokacin ban san ya raɗaɗin sabo yake ba. Ni dai kawai na san ina jin wani abu kamar dutse a cikin ƙirjina a duk lokacin da na tuna da kai ko kuma na ganka. Na so in shiga jikinka a lokacin, amma sai ban samu fuska ba daga gurinka. Shi yasa na kama kaina na kuma janye jikina. In ban manta ranar da magana ta fara shiga tsakaninmu ba shine ranar da Malam Rufa'i ya zo dukana, ni kuma na shige ajinka na ɓuya a bayanka. Ranar ka fara yi min murmushi kuma ka yi min magana. In za ka tuna akwai sanda na taɓa yi wa Maryam rubutun Kur'ani da ka basu, sai ka yago fefar da na yi rubutun ka ce ta kawo min. Ka san wani irin farin ciki na yi a ranar saboda na taɓa abin da ka taɓa? Inda za ka tuna in dai ka shigo makaranta za ka ji su Shahida har ɗan kira suke mu. Duk wata hanya da zan bi a lokacin don na samu alaƙa da kai na bi ta, amma ban samu ba. Daga nan sai na faɗa wa Umma ta taya ni da addu'a. Tunda na faɗa wa Umma sai na fara samun sauƙi a raina, na fara cire komai a raina. A lokacin da nake buƙatar taimakonka, a lokacin da nake so in ji ka a kusa da ni, a lokacin da nake so in buɗe ido in ganka a kusa da ni, kai ko a ranka ba haka bane ba. Ka san tun yaushe na samu lambar ka? Tun ban da waya. Shahida ta ɗauko min a wayar Yaya Walid. Lokacin da nake shekara 16.
A lokacin da na fara sanin wacece ni, a lokacin da na san menene so, lokacin na san raɗaɗin so, lokacin nake so ni ma in gan mu tare, a lokacin da bana son komai face soyayyar. A lokacin kuma Malam Auwal ya shigo rayuwata, ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako, ya haskaka min rayuwata a lokacin da nake cikin duhu, ya bani gudunmuwa da nake buƙatar ta a gare ka. A lokacin ya share min hawaye na da ya kasa jure zubowa daga idanuwana, ya yi min halacci a lokacin da nake buƙatar haka, ya dawo da rayuwata kan hanyar daidai a lokacin da take kan ɓata. Ya sa ni farin ciki da nake mafarkin ganina a ciki. Ya yi sadaukarwar da ba kowane namiji ne zai iya ba. Sai kuma a lokacin na samu abin da nake mafarki, wato soyayyarka.